To wannan taron da aka yi saƙo ne daga ofis ɗin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Akwai gudunmawar da za ki iya bayarwa a ɓangaren kanki da kanki, domin baki da ƙasar da ta wuce Najeriya, 'ya'yanki a Najeriya suke, 'yan uwanki a Najeriya suke, baki da ƙasar da tafi wannan. To ofis ɗinsa ya shafi duk wani abu da wanda ya shafi ta fannin abin da ya shafi tsaro, to ofis ɗinsa ne. Shi yasa daga ofis ɗinsa Malam Nuhu Ribadu ya ce a baki ₦50,000 da buhun shinkafa. Halak malak naki ne, amana aka ban nema na fita daga amanar da aka Shi kuma abin da yake so ɗinsa a duk da kuma gudunmawar da za ku bayar da in kun ga wani abu da zai cutar da al'umma, a garzaya ofis ɗinsa a kai report.
Ubangiji Allah ya saka maka. Insha Allahu muna aiki 100%. Dama muna cikin kwamitoci irin wannan na tsaro, kuma mun sake samun wani hanya wanda za mu ƙara ganin wani abu, mu garzaya da gudu mu je gurin 'yan sanda mu sake sanar musu. Ba abin da za mu ce masa, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Niyyar sa yake ta alheri, Ubangiji Allah ka biya shi.